Katsina, inda kuma wato na dakon isowar gawar tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Yadda dai dama sanarwa ta gabata shine a wannan filin jirgin sama na Umar Musa Yar'adua, marigayi shugaban ƙasa kenan, a nan ne za a karɓi gawar shi marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda tuni dai gawar ta taso daga birnin London, kuma inda ake sa ran saukar gawar dan jima kaɗan nan da 'yan wasu awanni. Kamar yadda kuke gani dai, shirye-shirye sun yi nisa, kama daga na jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin jami'an gwamnati, har ma da wato sojoji waɗanda za su gudanar da fareti na ban girma ga gawar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuke gani kuma, wasu daga cikin jirage haka na manyan baki ne waɗanda suke ta sauka a wannan filin jirgin sama, waɗanda suke kawowa daga tuni dai gwamnan Katsina Malam Umaru Dikko Radda ko ga 'yan faretin nan.
Dan Allah yana waya na kira waya ya fi sau 100 sannan shi ɗau waya ko ba da rahoto ne. To ai ga rahoto, ga yanzu abubuwa suna ta faruwa, ai yanzu a ce za a jira. Hello? Oguchi? Ka tafi ne? Ina ta buga waya ya fi sau 100, waya ta ki ɗaukar waya. To na kira waya, na kira waya sun to duk ba wani.
To kamar yadda kuke gani, waɗannan sojoji tuni dai sun hau layi, kuma nan ne za su gudanar da wannan fareti na ban girma ga gawar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake sa ran za ta iso wannan filin jirgin sama. Kuma daga nan filin jirgin sama na Umaru Musa Yar'adua ne da ke Katsina za a ɗauki gawar zuwa can birnin Daura, inda a nan ne za a yi gudanar da jana'iza, wanda tuni wakilanmu da suke can Daura ɗin suke ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa daga can gidan marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin da mu kuma a daidai wannan lokaci a nan filin jirgin sama kuma muke baku bayani na kai tsaye yadda wannan yake kasancewa. Kamar yadda masu kallo kuke iya gani, waɗancan motoci ne waɗanda za su manyan baƙi waɗanda za su halarci wannan waje. Wato wannan babban mutuwa ce, kamar yadda kuma sanarwa ta gabata, baya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, akwai wasu daga cikin shugabannin wasu ƙasashe da ake sa ran za su halarci wannan jana'iza da za a yi. Sama a nan filin jirgi ake ta ci gaba da waɗannan shirye-shirye, kuma kamar yadda kuke iya ganowa, wato ga rumfa can an yi mai kalar tutar Najeriya, inda a nan ne shugaba Bola Tinubu zai tsaya domin ya karɓi wato gaisuwa yadda ake yi na faretin ban girma wanda aka saba yi bisa al'ada. A gefe guda kuma wato akwai can ɗaki na manyan baƙi da yake cikin wannan filin jirgi, wanda da zarar hali ya yi za mu shiga domin kawo muku ko nuna muku wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka sauka a wannan filin jirgi. Amma tun can ɗazu dai akwai wasu daga ciki wanda muka iya shaidawa, irin su tsohon sakataren gwamnatin tarayya wato Boss Mustapha, da wato minista na budget da national planning Atiku Bagudu, da wasu daga cikin ministocin gwamnatin Bola Tinubu, har ma da wato mataimakin shugaban majalisar dattawa wato Sanata Barau Jibrin, wanda ya jagoranci tawagar sanatoci, da dai sauran manyan baƙi waɗanda suka zo wannan filin jirgin sama domin shaida yadda wannan abubuwa suke kasancewa.
Ranka ya daɗe.
Alhamdulillah, kamar yadda ake iya gani a halin yanzu, baƙi ne manya suke ta sauka daga wato ta kowane ɓangare. Kamar daga daidai nan haka, masu kallonmu kai tsaye, na tabbata kuna iya hangen wato wani jirgi yana gab da sauka, Z-Jet. Manyan baƙi ne ta ko'ina suke shigowa, kuma kamar yadda kuke iya gani a halin yanzu, akwai wato 'yan badujala da kuma masu fareti na ban girma wanda tuni aka riga aka shirya su, aka laya su, duka dai da jiran wato saukar wato ta gawar marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Kuma kamar yadda tun a ɗazu muka shaida maka mai sauraro da kallon mu kai tsaye daga nan filin tashi da sauka na jirage na marigayi Umar Musa 'Yar'adua da ke nan jihar Katsina, guri cika yake ƙara yi ainin, domin akwai manya-manyan mutane kama daga cikin gida nan Najeriya da wajenta da a halin yanzu suke ta wato shigowa cikin wannan waje. Daga ɓangaren jami'an tsaro, kowanne wato abin da ba abin da za a ce, domin a shirye suke suma. Kamar yadda kuke iya gani masu kallon mu daga nan ɓangaren soji ne, wato kamar yadda na ce 'yan badujala waɗanda galibi idan za a yi wani abu na musamman ko kuma wani biki walau na daɗi ko kuma na jimami, dama akan jera su, duk da yake cewar ba kowanne jami'i ake wa haka ba sai babba, babban ma wanda ya kai ya kawo, wato musamman irin shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kamar yadda na ce, manyan baki da yawa sun riga sun shigo wannan waje, wanda cikinsu akwai matar ta gwamnan, wato matar shi gwamnan jihar Katsina, tuni ta riga ta shigo wannan waje. Kuma kana daga nan dama na shi ma akwai jami'ai na soji manya-manya, kama daga na ƙasa, na sama da na ruwa, waɗanda tuni duk sun riga sun shigo wannan waje. Duka dai sauraro da dakon da ake yi na ƙarasowar ita wato wannan gawa kafin a ƙarasa kuma gida a yi mata jana'iza, kana kuma a ƙarasa ga kaita ga makwanci. Har dai zuwa yanzu al'ummomi ne waɗanda suka yi dako da tsayuwa da kuma shiri na ban girma ga shi mamacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda masu kallon mu kuke iya gani, jami'an soji, jami'an hukumar immigration, jami'an custom, sojojin suma na sama, na ƙasa da na ruwa, wato ta kowane ɓangare dukkaninsu ga su a tsaye a zaune a wannan waje da nufin wato shiri na ban girma, wato da kuma dako na ƙarasowar wato ita wannan gawa domin a yi mata fareti na ban girma, sannan kuma a kai ga wato ainihin yi mata sutura alabashi, daga nan kuma wato a kai ta ga Makwanci. An yi shiri ƙwarai da gaske a wannan waje, musamman ma abin da ya shafi tabbatar da tsaro, domin duk ta inda ka hangi wannan fili na sauka da tashi na jiragen sama na Umar Musa Yar'adua, jami'an tsaro ne da wanda watakila za ka iya gani da wanda ba lallai ido kai tsaye iya gani ba, wanda ciki kuwa ga daga nan na iya hange akwai jirage ma marasa matuƙa, duka dai domin ya zama na jami'an tsaro sun samu ido da wato duka dai ya zama na jami'an tsaro sun samu ido da masaniya da kallon duk abubuwan wato da suke faruwa tun daga farko har wato ainihin zuwa ƙarshe. To masu kallon mu kai tsaye kuna tare da wato mai baiwa shugaban kasa shawara akan sha'anin kafafen yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz. Ranka daɗe, kai tsaye aka ji da haƙuri?
To haƙuri alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To daidai wannan lokaci wani sako ake da shi ga al'ummar Kano dangane da wannan babban rashi da aka yi?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda dai aka sani, Allah ya karɓi abunsa. Shugaban kasa Muhammadu Buhari mutum ne wanda kusan rayuwarsa sama da kusan shekara 60 a cikin shekarunsa 86 a duniya ya sadaukar da su wajen ci gaba da bunƙasar ƙasar nan ta Najeriya, wanda ya taso ba dan kowa ba, amma Allah ya ɗaga shi kai shi matsayi har Najeriya suka sani, kuma ya yi wato sadaukar da kansa ta hanyar shiga aikin soja, wanda aikin soja kowa ya sani irin aiki ne na kusan za a iya cewa mafi girman nuna wato ƙoƙarin shiga cikin jama'a da kuma wato samun wato sadaukarwa da kai ga ƙasa. Wannan aiki ne sadaukar da kai wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, kuma bayan ya yi wannan aiki na shekaru ya shiga har yaƙin basasa da aka yi na Najeriya yana ciki, aka gama yanzu Allah ya ba shi shugaban ƙasa, ya yi gwamna, ya yi ministan fetur. Zan iya cewa gaba ɗaya dai wannan rayuwarsa ya sadaukar da ita ci gaban ƙasa. To wannan babban mun za mu iya cewa babban rashi ne ga Najeriya, babban rashi ne ga dukkanin al'ummarmu, kuma abu ne da yake nuna cewa kamar yadda dai muka sani cewa dukkan mai rai mamaci ne. Don haka ba wani abu da za mu a matsayin mu na musulmi masu imani ba za mu ce da wato ba mu yi imani da cewa dukkan mai rai mamaci ba ne, kuma musamman wanda ya kai shekaru irin wannan sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya gafarta masa.
Amin amin. Muna godiya sosai, ranka daɗe. Na kai tsaye gashi muna tare da sanatan Kano. Honorable, kai tsaye kana tare da Premier Radio, ya aka ji da haƙuri?
To alhamdulillah, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Allah ya sada shi da manzon Allah.
Amin amin.
Allah ya canza masa kurakuransa zuwa daidai.
Amin.
Daidai kuma Allah ya ba shi ladan.
Amin amin. Galibi ana wato wasafa rayuwar marigayin da jajirtaccen mutum abun koyi. Akwai saƙon da ake da shi musamman ga matasa yanzu da suke tasowa?
Ni dai Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya sada shi da manzon Allah, Allah ya kai shi aljanna.
Amin amin amin, sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda masu kallon mu kuke kallo, sanatan Kano ta Kudu kenan, Abdurrahman Kawu Sumaila, baya da muka zanta da Malam Abdulaziz Abdulaziz, Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran da suka shafi wato kafafen yada labarai. A halin yanzu, kamar yadda muka wato mai sauraro, kamar yadda muka ce, manyan baƙi ne ƙwarai suke ta tasowa suke shigowa wannan waje, duka dai da wato shirye-shirye na gudanar da jana'iza na marigayi shugaban ƙasa, wanda kuma a halin yanzu kamar yadda muka ce, kuma kamar yadda bayanai suka ishe mu cewa wato ainihin gawar shugaban tuni ta riga ta wato ta taso daga can ƙasar Ingila tun da misalin ƙarfe 10 na safiya, wanda ana kyautata zaton Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 3 ko 3 dai da 'yan ɗoriya za ta ƙaraso nan Najeriya, wanda daga nan ne kuma in ta ƙaraso nan za a kai ga wato yin wato jana'iza kuma da sauran al'amura. To masu kallon mu da sauraron mu, har zuwa yanzu dai ana ci gaba da dakon saukar wato jiran lokaci na saukar ita gawar shi wato tsohon shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari, wanda kuma ku kasance da Premier Radio akan mita 202.7 a zangon FM, har ma dai da wato sauran ainihin kafafenmu na sada zumunta. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da kawo muku yadda take ci gaba da kasancewa. A halin yanzu ma ci gaba da saukar baki, ga wani jirgin soja nan shi ma ya karaso wannan waje yana ta kewaye, wanda shi ma da ya samu waje ya sauka. Duka dai manyan baki ne, jami'an soji daban-daban suke sauka a wannan waje, domin ko babu komai a iya cewa al'amari na sojoji kusan nasu ne, domin kuwa duk wanda ya san shugaba Muhammadu Buhari marigayi ya san shi ne a cikin abin da ya shafi mafi akasari abin da ya shafi aikin soja. A ci gaba da kasancewa da Premier Radio akan mita 202.7 a zangon FM, inda za mu ci gaba da kawo muku yadda al'amura suke kasancewa.